Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, wannan shirgegen ƙato da kuke gani, wato mun samu nasarar kama shi, wanda yake yawo a jihar Kano yana cutar mutane, musamman yan adaidaita sahu, yana zaluntar su, yana musu sharri, yana karɓar kuɗin su, wato yana nuna cewa shi soja ne, wanda ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya je yin na uku, wato muka kai ga kama shi. In ya tashi ya tsare mai adaidaita sahu, sai ya ce masa wai ai kayansa ya ɓata, ya taɓa ɗaukarsa kaya ya ɓata, wanda sai ya karɓi kuɗinsa. Saboda haka su kuma sai su tsorata sun ga soja ne, ko kuma a tafi da shi police station, wanda ya je police station an fara bincike ya gudu, yanzu ya koma police station wai da zarar kayansa ya ɓata na kuɗi ya kai naira 195,000, wanda kuma an fara bincike muka kama shi, muka gane cewa wannan fa kamar ba ma sojan gaskiya ba ne, wato sojan gona ne, ko in ce sojan boge. To dai gashi za ku ji daga bakinsa, amma ga mai adai sauran, wato a taƙaice shi ba mu ji daga bakin me ya haɗa su da wannan ƙato.
Wannan bawan Allah da kuke gani ni ya tare a dai sau ina aiki, yake cewa ya manta kayansa, shi soja ne, ya manta complete uniform ɗinsa. Ya min da ya bill kuɗi abin da yake so in bashi, cuce ni naira 190,000 har da 5,000 a sama. Shine daga nan ya kai ni police station. Daga nan police station Rijiyar Zaki aka faɗa da bincike, shine aka gano cewa macuci ne, kawai so yake zalunce ni. Allah ya tona asirinsa.
To kai ka ɗauke shi ɗin ko baka ɗauke shi ba?
Na ɗauke shi? A'a, ban ɗauke shi ba. A lokacin da muka haɗu da shi, a lokacin ya sa mun hannu na tsaya na ɗauke shi, yake min wannan lissafin zan biya shi wannan kuɗin. A bayan ni ban ma taɓa ganin shi ba.
To Ya aka kai tunanin a tafi police station?
Ban taɓa ganin shi ba. Shi ne ya ce a je police station.
Wato a ce yake tunanin za a karɓi kuɗi saboda shi soja ne ko?
Eh, saboda shi soja ne.
Ya ce ba soja ne?
Ya ce min shi soja ne tabbas.
A ina yake aiki?
A Janguza yake aiki.
To kai tashi ka ba mu labari. Ƙato. Saurare ni da ƙarfi za ka yi magana. Me sunanka?
Abubakar Zelani Ibrahim.
Kai, da Allah da ƙarfi mana.
Abubakar Zelani Ibrahim.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
Adamawa.
Adamawa?
Eh.
A Kano a ina kake da zama?
Na zo ne abokina Mil 9.
Mil 9. To ba mu labari me ya kawo ka jihar Kano?
Ina zaluntar mutane ne a Kano.
Eh?
Ina zaluntar mutane ne.
Wani irin zalunci?
Ina tare masu adaidaita in ce musu na manta kaya na ciki, a je station, a je police station, a je, amma sai na manta kaya na ciki, a sare su domin su biya na kina.
To ba mu labarin wanda aka yi a baya.
Eh, na yi na farko, na yi nasarar samun 45,000. Na yi na biyu, an ce in dawo mu koma kotu, ban dawo ba, na gudu. Na uku ne nake yi, sai wani ɗan sanda ya kama ni a can, ya zo ana bincike, bincike kai bincike, sai aka gane cewa ni ba soja ba ne gaskiya. Kuma har gala ni ba soja ba ne gaskiya.
Eh?
Ni ba soja ba ne gaskiya.
Da gaske?
Eh.
To amma kuma aika ga fa ga wannan hadda bajo, ga kuma wannan kakin shi ma yayi kama da wato kakin sojojin. Soja ne kai ko ba soja ba ne?
Ba soja ba ne.
A ina ka samu waɗannan? Ga kaya a jikinka da nake gani ko? A ina ka samu wannan kayan?
Na ɗauka na abokin ne a rashin saninsa.
Na?
Na ɗauka na abokin ne a rashin saninsa.
A rashin sani.
Saninsa.
To abin da matashin nan ya faɗa kan cewa ka tsare shi kai masa sharri, gaskiya ne sharri kai masa ko kuma ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Me kai masa?
Shari.
Ya taɓa ɗaukan ka?
Babu.
Duk ƙarya da wani abu?
Eh.
To kai me kake a jihar Kano?
Abin da na gaya ma na faɗa daga baya, zaluntar mutane.
Ka kai shekara nawa a jihar Kano?
Gaskiya babu, ina zuwa ne in tafi.
Daga ina?
Daga Adamawa.
To me yake kawo ka?
Wannan abun kawai.
Kawai in kai cuta ka tafi?
Eh.
Allah ya kiyaye. To akwai wata da dama na wannan abin da kake?
Gaskiya na yana dama, kuma ina neman yafa ga duk wanda na ma'aikata irin wannan laifin, da duk wanda ba wannan ba ma, duk wanda ya mishi wannan, ina neman yafa gare.
To ai mu dama daga alamun abin nan ka baro jihar Adamawa ka zo Kano, ai mun san dole tun da ka faɗi laifi ne ke kawo ka. Mun san za mu bincike, za mu namo abubuwa da yawa. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ka san dai mu 'yan sanda ne. To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani yanzu dai wannan sojan gona yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike a kansa. To haka zalika al'umma ana kula sosai, ana kiyayewa. Duk da ga motsi ko zari na irin waɗannan mutanen, yawanci ka ga mutum wai ya tare ka ya ce ma'aikaci ne, wai ka ba da kuɗi kaza, irin wannan shari kar ku yadda. Abin da ya kamata a yi, a yi ƙoƙari a je police station. Ga lambar waya za mu bayar, in an gani ma a yi ƙoƙari wato a kira mu a sanar da mu. Waɗannan lambobi su ne kamar haka: 08032419754 da kuma 08123821575. To daga irin abubuwan da kuka ji ba suna faɗa, kai da gani ma alamu ma ka san ba ma'aikata ba ne. Haka zalika ma'aikata fa, duk wanda ya san yana aiki, kowane irin uniform kake aiki da shi, to ka kula da inda zaka na ajiyewa kayanka. Wasu za su iya sha'awan kayan nan naka su je su ɗauke, kai baka ma sani ba, ko su ce sun ara baka sani ba, su je suna ƙoƙarin aikata laifi. Wanda kaga mu fa bincike muke, duk wanda fa bincike biyo ta gunsa ko in ce ta kansa, to mu fa za mu yi aikin mu ne. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin su. Masu shiryuwa a cikin su, Ubangiji Allah shirye su, Allah shirye su. Kai ma ka ci amin. To waɗanda kuma ba za su shiryu ba, suka ce su sai sun cuci mutane, Ubangiji Allah haɗa su da 'yan Operation Puff Adder. Mun gode, mun gode, mun gode duk haɗin kai da gudunmawa da kuke bamu.